بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
سورة تعدل ثلث القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna a nan AA Haruna Islamic Center, inda aka sani da Masjid Umar bin Khattab da ke nan Firar Lagos a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin waɗannan inuka na Ramadan, wanda yau muna yammaci na 17 ga watan Lamarana, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda daidai da 17 kenan ga watan ukun Girgori 2025. Muna nan cikin Suratul Furqan, mun yi aya uku a kai, kuma a kanta za mu tashi in Allah ya so. Cikin jeren gyar karatuttukanmu na wannan wata mai albarka na wannan shekara na 1445 shine karatu na 17, kamar yadda azumin mu 17. Muna neman agajin Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da fahimtar daidai da ɗoruwa akan daidai. Allah mana mai kyau ya ba mu ikon aikata kyakkyawa. Allah ka tsare harsunanmu zuwa ga tuntuɓe ko ɓatar da jama'a. Allah ka kare zukatanmu da harasunanmu wurin faɗan abin da ba shi kenan ba.
Abinda duk zai jawo maslaha wa al'ummar musulmi da musulunci, Allah ka ɗora mu a kai. Duk abin da zai kawo harigido ko hayaniya da bankaura, ya Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare harsunan mu da gabanmu zuwa ga aikata su. Allah maɗaukin sarki sai ya ce:
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wattakhadhu min dunihi alihata, sai suka riƙi koma bayan Ubangiji Allah mahaliccin kowa da komai, suka riƙi waɗansu ababen bauta. Ma'ana abadatul awthan, wanda suke bautan gumaka, sai suka riƙi waɗansu allola min dunillahi, koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Kaga min dunihi ha'un damirun ya'udu ila Allah kenan. Suka riƙi waɗansu ubangijaye koma bayan Allah, alamun lizzat. Mun gane, alihatan, waɗansu ababen bauta. Kaga kenan sun riƙi Sulata da Uzza da Hubal da Manata da sauran waɗansu allola, wanda waɗansu ƙur'ani ya kawo su, waɗansu kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kawo su. Afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra? Allah ya ce alakum dhakar wa lahul untha, to tilka idan qismatun diza. In hiya illa asma sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Waɗannan waɗansu sunaye ne da kuka kira, kuka ƙaga, kuka haɗa su, kuka faɗe su. Duk da cewa Allata wani mutum ne daga cikin mutanen jahiliya, kana luttu lahum sawiq, yana kwaɓa gari, yana karɓan ma'aikata hajji, yana mutunta su, ne musu garan baƙi. To sai suka ce Allata sunan shi kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, tunda sunan Allah Allahu, to wannan gunkanya ce ta mace. Sai suka ce to idan sunan Allah Allah ne, mace kuma sunanta Allata madadin Allahu. Mun gane? To waɗanda suka riƙi waɗansu Ubangiji kini koma bayan Allah, waɗannan su ake kira asnam. Idan ka ji an ce sanam daban, wasan daban. In an ce wasan, shine wani guri wanda ba sassaƙaƙƙen gunki, amma ko tsohon kabari, na'am, ko wani guri da ake bautan waɗansu abubuwa a baya wanda ba Allah ba, sai a ce wannan wurin wasan ne. Hal fiha wasanu min awsanil jahiliyyati yu'badu? Annabi yake tambayar Sayyidina Umar, shin a gurin akwai wani ma'ana alama ko wani abun da ake bautawa daga cikin ababen bautan jahiliya da ake bauta mawa? To kaga wasan ke. Sanam shi kuma sassaƙa, abin da gashi nan abin nan a ido ana ganin shi, wasan ba a gani. Yanzu kaga kamar a ce kabari, Akwai wani gunki da aka zana a kan kabarin? A'a. Ko mun gane wannan da kyau ko? To sanam shine sassaƙaƙƙen abu. Saboda tsabar jahiliya da tsabaragen rashin sanin Allah, ya zama suna iya ɗaukar dutse su sassaƙa, za kuma su iya ɗaukan wani abinci ma daga cikin abincin ci, na'am, su yi abin da za su iya yi na gunki da shi, kamar yadda ake kawowa cikin tarihin wani daga cikin magabata ɗin, waɗansu suna cewa Sayyidina Umar. Kafin zuwan musulunci sai ya zama an yi Allah, amma Allah na dabino. Aka cire ƙwallaye, aka cakuɗa shi, aka kirɓa shi, aka gyara shi, aka yi molding ɗinsa, amma aka yi masa ƙira, ƙira na me? Na wannan kalan Allah da yake so a bauta. Domin akwai babban Allah, akwai tsakatsaki, akwai ƙarami. Kowanne gida akwai babba yana Ka'aba, ɗan matsakaici yana tsakiyar gida, sannan kuma ƙarami wanda ko a ɗaki za a iya ajiye shi, ko kuma in za a yi tafiya sai a sa shi a boron tafiya a tafi da shi. Lokacin da matsala ta faru sai a ajiye shi a gaba, yana boro ba za a ɗauko. Kai ka taɓa jin Allah a boro da? Sai a ajiye shi, sai a yi masa sujuda. To matsala ta faru, ya yi tafiya kuma ga yunwa, kuma ga Allah nan na dabino ne, ya fitar da Allah ba shi haƙuri, ya cire hannun Allah ya ci. To kaga wannan matsala ce, a rashin ya za a yi ga cinye abin nan. Kuma misali yanzu kayan ko itace kana sassaƙa shi, sai aka samu mai kogo a cikinsa ko wani abun da ba zai iya bayarwa a gama ba, to kaga fasa shi ba za a yi shi kan a hura wuta da shi. To ya za a yi ka ɗauki abun da kai ka je ka sassaƙa da hannunka kuma ka yarda shi ne abun da za ka bauta? In gane, idan ba Allah ya shirya da ba ba mai shirya. Allah ka ɗora mu a kan turba na gari har mu koma gare ka kana mai yadda. La yakhluquna shay'an, su ba su iya halittan komai, wa hum yukhlaquna, su ne ababen halitta, su aka halitta. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an, sannan ba su isa su mallakar wa kansu wata cutarwa ko amfani ba. Ba su isa su tunkuɗe wa kansu wata ɓarna ba ko wata cutarwa ba, kuma ba su isa su jawo wa kansu wani arziki ba. Wala yamlikuna mautan, ba su mallakar wata mutuwa, wala hayatan, ba su mallakar rayuwa, ma'ana ba su iya kashewa, ba su iya rayawa. Wala nushuran, sannan ba za su iya tada bawa idan ya mutu ranar tashin alƙiyama ba. Shine annashuru, ya'ni ba'san ba'da al-maut, ba mutum ya mutu tashin alƙiyama, idan an tashi tashin bayi ba mai yi sai Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan daga waɗannan gaɓoɓin mutane za su gane cewa lallai Allah gagara ba dan gagararru ne. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya cancanci dukkanin nau'in dangin bauta da za a yi a bauta mishi ne shi kaɗai. Kuma duk abin da za ka nema, ka nema gurin wa, domin ba wanda ke mallakan mutuwa da rayuwa sai wa? Sai Allah. Duk gabar mai gaba, duk baƙin cikin mai baƙin ciki, duk yadda mutum ya kai ga hiƙidu, to Sani bai isa ya amfane ka ko ya mai ba ko ya cutar da kai ba. Duk sonsa da yake maka, wallahi bai isa ya shiryar da kai ba, bai isa kuma ya amfanar da kai komai ba. Da haka shi yasa muka ce a kauce, a bar duk wani shehi, duk wani waye, duk wani kaza, a koma a riƙe Allah, a koma a riƙewa Allah shi ne kaɗai alhayyul qayyum. Shi yasa ko addu'a za ka yi ka kira da alhayyul qayyum, to ka kira Allah da ismuhul a'zam, sunan shi mai girma, wanda idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ata. In an roƙe shi da shi yana amsawa, in an nema da wannan sunan yakan bayar ce ungo. Shi Allah dama in ya tashi unguwan baka ne, unguwan ƙara maka, domin babu abin da zai zamo ya sha makance ko ya shallake ko ya fi ƙarfin Allah, babu wannan. Ka samu ƙarfin tauhidi da ƙarfin zuciya, duk yadda shaiɗan ya nemi ya kaɗa ka dawo ka daidaita. Mun gane wannan? To babin da dama aka ce littafin ko wannan sura za ta karantar da muke bayani kan aƙida da ibada da tauhidi. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Haka yake. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta a wannan zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai suka dinga cewa in hadha illa ifkun iftara, ai wannan wata ƙarya ne a bar kira da ya ƙirƙira. Wa a'anahu alaihi qaumun akharuna, waɗansu mutane daban ne suka taimaka mishi gurin fitowa da wani salon zance matsayin cewa Allah ya turo shi. Wa qad ja'u, Allah ya ce haƙiƙa tabbas yanke ba shi ku ja'u, kalan mutanen da suka yi maganar nan sun zo da zulman, zalunci, wa zuran da kiran ƙarya, duk da cewa zulman zalunci, babu abin da ya kai zalunci kuma ka ɗora abu ba a kan muhallin shi ba. Adalci shi kuma huwa wada'u kulli shay'in fi mawdi'ihi la'iq wa isalul huquqi ila mustahiqiha. Adalci shine ka sanya kowane abu a inda ya cancanta ya dace da shi, da isar da abu zuwa ga waɗanda suka cancanci a isar da wannan abun zuwa ga. Da haka nan da yake cewa ƙarin ladina kafar, su ne kafirai. Mun gane wannan da kyau ko? Nadr ibn al-Harith wa ashabu, shine kamar su an-Nadr ibn al-Harith da shi da abokanansa suke cewa inna hadha, lallai wannan alqur'ani illa ifkun, ba komai ba ne sai ƙarya, iftarahu ay ikhtalaqahu Muhammadu, wanda Annabi Muhammadu ya ƙirƙira. Mun gane, ya faɗa ba tare da maganar tana da tushe ba. Wa a'anahu alaihi qaumun akharuna. Qaumun akharuna a nan al-Imam Mujahid ya ce su ne Yahudawa.
Kamar yadda ya zo cikin Baharul Muhit, mun gane wannan da kyau ko, da kuma littafin Zadul mai abin nan Masir, yake cewa lallai ana nufin Yahudawa ne. Sannan Alhassan da shi ne Ubaid ibn al-Khadr al-Habashi, wani abin nan boka ne a wancan lokacin. To wannan hadiyan, kasan boka ga kawai zai ta faɗe-faɗe, ya yi ta surance-surance, sai ka ɗauka da wasu mutane yake. Jama'a, boka cika ji magani sai Allah ya ce to kaza ba zai faru ba sai an kawo kaza, sai wai ga sai wasu maganganu, ya yi bulayi, ya yi bulayi, sai ya ce to kun ji sun ce sai da kaza, a kawo bahagon kuda da makahon sauro. Na'am, yi makahon sauro jama'a, ko in ce maka sauro mai ido ɗaya, ya za a yi ka gane? Kaga ba ranar kawowa kenan. Waɗansu suka ce Jabr wa Yasar wa Addas ibn Ubaidi sun kasance mutanen Makka ne, suna da littafai da suke karantawa. Sai mushrikai na Makka a wannan lokacin suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zuwa yana karɓowa daga tatsuniyoyi. Allah maɗaukin sarki ya ce faqad ja'u, lalle waɗannan masu irin wannan zancen sun zo da zulman, zalunci, wa zurar, da kiran ƙarya mai girma. Wannan maganan Allah ne, ba ƙirƙirarriyar magana ba, kuma da ka ji Alƙur'ani ka san daban ne. Ko da daga ɗanɗanon Alƙur'ani, wallahi ya gajiyar da Larabawa, ya kuma ƙalubalanci duniya su kawo kwatankwacin Alƙur'ani, amma sun gagara. Allah ya ce to ko da sura ɗaya su kawo, sun iya ba su iya ba, kuma ba za su iya ba, kuma ba mai iyawa ila qiyamis sa'a. Kai huruful muqatta'a, kuramen baki, wallahi in ba zubin Alƙur'ani ɗin nan ba, to babu abin da za ka kaɗa ya daɗi. Duk inda ya zama Allah bai ɗauke shi ya sanya shi cikin kurman baki da ya buɗe Ƙur'ani da shi ba, to ba inda za ka je ka samu. Kuma ƙalubalanta ne ai, duk da cewa waɗansu malamai suka ce waɗannan huruful muqatta'a ɗin sun kasance Yahudawa suna ɗaukan su sai su ɗora a sikelin kayan awonsu, domin kowane harafi yana ɗauke da wani abu ne na kwanaki na ƙirge da suke ƙirgawa. Da Allah ya tashi sai dinga saka su ba ƙaidi, sai suka ce sun buɗe. Yanzu ba ga nunun ba, Allah ya ƙalubalance su, bai wuce da alifun da lamun da ra'un ne aka haɗa ƙur'ani nan ba, ku ɗauko su mana ku yi. Alif lam ra, ya kaji, it's very mazalfailiyos.
An musu da biyu, an musu da ɗaya, an yi da biyar, an yi da huɗu.
Babu abun da ba yi ba. Alif lam mim. Can Allah ya ce qaf nun Yasin Sad kaf ha ya ain sad.
Sad. Sad. Wasu.
Ku ɗauko waɗannan ku yi.
Ain sin qaf. Duk sai suka rikice. Akwai wanda ya taɓa kawo wannan a cikin Larabawa gaba ɗaya? Sai ga Turawa sun yi Suratul Muslimuna. Tunda an yi na mu'minuna ba a yi Suratul Muslimuna ba, sai suka yi. Yanzu ga zayu, amma Allah bai yadda ya zamo cikin kuraman baki da zai ɗora Alƙur'ani ba. Duk yadda za ka ja zaira ba zai taɓa fita ba. Za ka ce zayun ne. Shi yasa Allah da ya saukar da Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjin faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sai aka samu wani annabi daban Larabawa, da sunan shi Musailamatul Kazzab. Wai yana so ya haɗa kai da annabi, ya ce ila Muhammadin Rasul min Musailamatul Rasulullah ila Muhammadin Rasulullah. Wai leta rubuta wa annabi daga Musailama manzon Allah zuwa ga Annabi Muhammadu manzon Allah. Fa inna Quraishan, lalle Quraishawa sun kasance 'yan kama guri zauna ne, da haka ya kamata mu haɗa kai kaza. Kai ka ji Allah ne zai aiko wani annabi ya je na rarrashin wani annabi, wai shi ma manzon Allah. Da an tashi shine suka haɗa kai da wata annabiya ita ma. Wato shedan ya nemi wasa da kwakwalwar mutane ko to ba ta inda baya zuwa musu.
Mala'atiyar nan bayna
To shine da aka saukar da Suratul Fil, shi ma sai ce an saukar masa da wannan, ya ce alfil malfil alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ka ji yadda Qur'ani yake magana, ka ji ɗanɗanon Qur'ani Allah shi. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Kaji shi kuma ya ce alfil malfil wa ma adraka malfil lahu dhanbun qasir wa khurtumun dawil. Alfil wai me? Giwaye. Domin kalma ta alfil jam'i ne, ku kiyaye. Giwaye. Me sanar da kai menene giwaye? Idan kana so ka ce giwa guda ɗaya sai ka ce alfiyala. Giwa ɗaya ke. Alfil jam'i ne. Mun gane? Wai su giwaye suna da gajerun binduna, suna da dogon hanci. Shikenan sura ta ƙare. Sai me? Sai babu. Kaga duk wanda ya nemi ya ƙirƙiri wani abu ya ce Alƙur'ani ne, babu abin da ya kai shi ɓata. Lalle Alƙur'ani ba ƙarya ba ne kamar yadda kafirai suke faɗa. Sannan kuma a nasabta kalmomin Alƙur'ani da ayoyin Alƙur'ani zuwa ga ƙarya, a ce ƙarya ne wannan, to.
Wallahi babu abin da ya kai haka yin zalunci. Duk wanda ya faɗi haka, lalle ya kasance ya ƙiri magana mai girma. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha Hakim.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Allah maɗaukin sarki yana ba mu labarin abin da suke faɗi. Domin in ba ta hanyar Alƙur'ani ba, ko bisa ga hasken hadisan manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ba yadda za a yi mu fahimci waɗannan abubuwa. Wa ƙalu, suka dingi faɗi suna cewa asatirul awwalina, ai wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne wanda Annadur bin al-Harith yake ya kasance yana faɗa, yana cewa sai suka ce lalle wannan Alƙur'ani ba daga gurin Allah ba ne, yana ɗaya daga cikin abun da waɗannan tatsuniyoyin mutanen farko daga wanda Annadur bin al-Harith ya kasance yana yawan faɗe a cikin taɗuɗɗukansa. Kamar misalin taɗukan rasu da waɗansu mutane waɗanda aka riga aka rubuta, wai ake rubutawa wa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Jabirin da Yasar da Addas. Waɗannan abubuwa ne da aka samu su ake rubutawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa hiya tumla alaihi, ana ta masa tilawata. Tumla alaihi shine shifta. Mun gane wannan da kyau ko? Daga imla, amma tumla alaihi, tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai iya gani ya karanta ba ko ya rubuta, a tumla alaihi, ana masa shiftanta ne, ana karanta mishi don ya haddace. Mun gane? Bukratan wa asilan, ay bukratan guduwatan wa asilan wa ashiyan kenan, safiya da maraice. Sai Allah maɗaukin sarki musu raddi kwaran kwatsatar na tsada inci 9 na ne na kusa a kansu. Sai Allah ya ce kulci ne da su, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anzalahu, Allah ya saukar da wannan Alƙur'anin ne. Waye ya saukar? Alladhi ya'lamu sirra, ai wanda ya saukar da Alƙur'anin nan shine wanda ya san naɗe-naɗen abin da zukata suka nannaɗe na sirri. Fis samawati, abin da duk suke cikin sammai na naɗe-naɗen gaibi da halittu, wanda ya san su ne, kuma ya san abin da ƙasa da abin da ta ɗauka na nauyinta da naɗe-naɗen abin da zukatan suka ƙudurce, shine wanda ya saukar da Alƙur'ani. Innahu kana ghafurar rahim, lallai shi mai yawan gafara ne, mai yawan rahma. Kaga kenan wannan yana ƙara tabbatar mana da tauhidi da kyakkyawar aƙida. Ba wanda ya san gaibi saiwa da aka kar ka hukunta mutane. To amma bari ku ji, kun san ɗan adam kullum fassara kanshi yake wa ɗan uwan shi. Da kowane ɗan adam zai kyautata wa kanshi zato, ya kyautata wa ɗan uwan shi zato, da al'amari ya yi kyau ga dukkanin halittun da Allah ya yi a faɗin duniya.
Amma wannan yana da mugun nufi akan wane, wane ma baya kyautata wa wane zato. Shi yasa ka kiyaye kuma kar ka yi saurin fassara wa mutane. To nan kuma inda gizo ke saƙa. Yanzu misali, mun yi sirri da Mala Ahmad ibn Yusuf al-Khalifa, sai bayan mun gama sai na gansu da Mala Alhassan, sai na ga suna taɗi suna kallo na, sai so mu jin haushinsu kawai. Sai in ce yanzu duk abin da muka yi da Malam Ahmad ya je ya juye wa Malam Alhassan. To yi kila kuma tattaunawarsu daban. Ka gani zuciya na oga shedan ya zo ya karanta min li'annahu yajri majrad dam, yana gudana a jikin ɗan adam kamar yadda jini ke gudana, kamar yadda annabi ya faɗa. Ta ina annabi ya faɗi wannan? Larabawa ne samari jama'a guda biyu. Annabi na itikafi a Ramadana a masallacinsa. To waɗansu dandazo daga cikin matansa sai suka zo. A cikin tafiya sai Safiya sai zama ta yi nauyin jiki, ta bata fito da wuri ba, su kuma na sauri sai suka yi gaba, suka je suka gaida annabi a masallaci, suka ɗan zauna, sai ga ta ta iso. Suka ce to tun da kin iso ai mu mun gaisa da shi, ke sai ki gaisa da shi sai ki wuce. Shikenan mu kan mun yi gaba sai kin taso. To da suka gama, ita ma ta yi gaisuwa, dare ya soma shiga, ta ce bari barka ka ci gaba da ibada. Sai ya ce to ke kin yi gaggawa, ai ɗan jira mana in ɗan taka miki baya, ɗan jira in ɗan mashiya in raka ki. Ka ji soyayyan asali allaji. Eh, nan wa yake jera da matar shi? Sai a ce kun zo da sabon abu. Amma da ya ka Saudiya ka ga tsoho ya mamuki hannun matar shi ne magula. In kana waiwaya idan ka ce wani, sai ce hurma hurma. Eh, an ga Malam Mustapha da iyalin shi a Saudiya. Yana Saudiya fa, suna tare da iyalin za su tafi harami, amma an bugo waya Najeriya. Kun ga Malam Mustapha fa da wata batakariya, ko zai ƙara takaru ne. Haka mutane suke. Allah ya ji kan malaminmu, Malam Madu Mustapha hafizahullah, dattijon arziki irin albarka, malamin hadisi ƙwararre, mutumin Maiduguri. Ya ce ya yi mamaki, yana tsaye a Saudiya suna tattaunawa da wani, sai ji alaman alert ya shigo wayan shi ta WhatsApp. Yana buɗewa sai ga gashi ga mutumi, hotonsu a inda suke tsaye suke tattaunawa, har an ɗauka daga Saudiya an tura wa 'yan Najeriya, ɗan Najeriya abokinsa ya turo masa yanzu yanzu. 'Yan jarida kenan.
Kwana-kwana.
'Yan kwana-kwana. Ƙasar mu ta gado. To amma kullum ana so zannu bil mu'minina khair, ku dinga zatawa 'yan uwanku musulmai mu'minai alkhair. Don Allah duk abin da baka fahimta ba gaba da wani ko haurin ala nafsik, ka natsu. Wani muna ganin kaza, muna jin kaza, me asalin kaza ne? In ka kai, in ka mutumin ya ji Ya wadatu ya bayyana maka, ya bayyana maka. In ya ce ba shi ba layin ka ba ne, ba layin ka ba ne. Domin min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Shine suke cewa min al-a'zari udhru la yuqal. To amma sai ka dahu fa a fanni. Kai yanzu ka iya jajigewa, kana jin kana da kima da darajar da ka horu za ka iya kanka wannan. A cikin uzurruka akwai uzurin da ba zai faɗu ba. Yanzu ka ga ka tambayi mutum daga ina kake ma bai halatta ba, bai dace ba. Ka ga mutum kawai, ha, wani daga ina kake, me ya haɗa ka daga ina nake? Kila wani guri ne da ba na so kowa ya san daga inda nake.
Na mashin ɗinka, na motar.
Wata iya ya sababa mutum ya yi ƙarya.
Ka sabbaba mutum sai ya yi ƙarya, kai ne dalili kuma.
Na mota. Na mashin ɗinka, na kaza.
Yau lafiya malam muka ganka da ƙafa. Yau to malam ba zai tafiyar ƙafa ba. Eh, dan matsaloli suka samu abin nan ababen hawa mu da ni da Malam Musa, shi ya sai da nashi, na sai da nashi, kuma nashi yana ƙoƙarin ya kai ta za a sayar a canjo. Matsala duk motocin ba su zo ba, sai aka ce to an gan su ba a mashi. Wannan ya buga mu aka da muka lazu muka ga kun sha kwana ku biyu da kai da amininka, to sai mai sai babu. Shikenan mu mun dawo liye sai aka buga fukan motoci, ba za mu hau mashin ba. Da tun ta kama kan jakuna ma ba za ku ga mu kan jakuna ba bayan annabi ya hau jaki. Wani babban malamin mu a Saudiya yake cewa, Mu'awwad ibn Bilal al-Aufi yake cewa wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi nafsihi rakiba al-himar. Annabi da kanshi ya hau jaki. Hadithin Mu'az ibn Jabal ya zo karantar da mu. Yace kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace hal George Bush yarkabu al-himar? Muka ce a. Obasanjo rakibal himar yarkab? Muka ce la. Yan Najeriya a ba zai hau ba. Sai ce wa Rasulullah khairu man wati al-hasa. Duk duniya babu mafi alkhairin kafa da ta taka ƙasa kamar ta manzon Allah. Ya ce ya hau jaki wa ardafa kuma yi goyo. Sai me gulman ku dai ai take sa wani abu ma malamai su yi ta yi. Duk tsoron Allah malami sai kun murɗa shi, ya je yana ta wasu abubuwan da bai shirya musu ba. Ga malamai mutum bai kai ya sa kaya kala kaza ba, ya je ya ciwo. Yanzu ba nan ana tafsiri ba, to shi so yake duran da aka tashi hasko shi ko to a hasko shi da wata irin gariya mai mahaukaciyar ɗinki, saboda a ci kai ba na wasa ba ne. Sai je ya ciwo bashi, an gama tafsiri ba kuɗi, kaga yana ta neman yadda zai kaji yana ce maka ni fa na bin layi kaza. Wallahi wani tela mai sai da ready-made ɗin kayan ɗinki yake gama ya na ni dama wani lokacin sai dab da sallar ma ana washe garin ce je zarga mu ta sallar gobe fa kenan. Na je na samu ka shago kantin ba, na ce ya sai ce su wani da wani kadai suka karya ni. Da ce to ana haika mu waya, ka san ni kuma da dimat ɗina bayan kamar kwana 3 ne ko kaza, a zo a ɗan ƙuƙuta a yi abubuwa. Ba an hana malami don yana da wadata ya sanya manyan kayayyaki ba, ba haka nake nufi ba, amma rashin wadatan ka bai kai ka sa kaya kaza me kai ka banda kakalan malagubi gai da uwar saurayi a kasuwa.
Gaskiya ne.
Ni ta ɓera faɗi ne mana.
To wannan ya sa Annabi, saboda zangayi irin na mutane, matan nan ta fito suna tafiya, ga shi ga ita daura da daura yana rakata, sai ga samarin Larabawa cikin duhu sun zo wucewa. Shikenan sai ga sun sauri sun wuce, ce mahalan ala rislikuma, ku dakata, ku tafi sannu a hankali, ku zo nan. Suka zo, ya ce na san ba ku gane ta ba, Safiya ce yar koyi, ka ku je ku ce Annabi kun gan shi da wata da daddare. Subhanallahi, ai kuma wannan ai yaushe? Ya ce inna shaitana yajri min ibni adam majarad dam. Shaiɗan yana gudana jikin ɗan adam kamar yadda jini ke gudana. Yanzu zai je ɗan samu ku wani abu a zuciyarku game da ni, sai aikinku ya lalace, sai ku shiga wuta, ni kuma ba na son haka. Shi yasa maza na kakkaɓe wannan ƙurar da shaiɗan kada ya ɗan samu ku ita. To kun ji, Allah da ya san gaibi ya san zukatan mutane sama da yadda bayi mutane suke kiwata suke karanta kansu da kansu, kuma kowa baya kyautata ɗan uwan shi zato. Yanzu da za a bani kuɗi a ce mu raba da ni da Malam Mustapha, kai ba zan ma yi misali da Malam Mustapha, gara kai wa gasa ne, domin kai ɗan siyasa ne. Mun gane? Sai na karɓa na sa aljihuna, dan tashi kawai sai na yago sai na bashi, sai ya zaci cewa akwai abin da na rage, na ya fi nashi yawa. Haka ne? Wata yarinya ne ta dawo daga makaranta, tana zuwa sai ta zo da mangwaro guda biyu. Sai uwar ta ce ba ni ɗaya mana, sai ta duba ta duba, sai ta gutsiri wannan, ta ci ta ci ta ci, sai ta yi haka, sai ta gutsiri ɗayan ma, sai ta ci, sai ta yi sins, sai ta kai wa mamarta guda ɗayan, sai ta ɓoye ɗayan a bayanta. To uwar da ke kaga ta jima a duniya, oga ya yi karatu da yawa a kan take. Sai ta ce wato kika ɓoye guda ɗaya ka bani, to ni wancan ɗin nake so. Yadda ta yi ta kuka ta ce mama ba zan baki wannan ba. Ita tana cewa to shi ni nake so. Sai ta karɓa. Sai yar sai ta yi fushi ta koma gefe. Sai ta ɗauki wannan sai ta ajiye, sai ta irin shiru ɗin nan. Sai uwar ta ce o da ke na karɓi mai zaƙi shine zaki koma gefe. Ta ce a'a umma, ai nawan shine mai tsami, kina uwata in baki mai tsami ban ji daɗin abun ba, taɓa wannan ɗin da na baki fa ki ji fa. Sai ta ji wanda yar ta bata shine mai zaƙi, amma da ke zuciyar, kun gane Hausa? Sai ta ce ba zan iya baki mai tsami ba, ni yarinya ne mai shan mai tsami, amma ke mai zaƙin ya dace ki sha mama, ai ke uwata ce, ba zan fifita kaina a kan ki ba. Wasu sai ta ji kunya, sai ta rungumi yar kuma ta fashe da kuka. Wato yadda muke ne muke fassara kanmu fa.
Hawala mutane.
Haka ne? Na irin filling station ɗin ko station dai na irin jiragen abin nan ƙasa. Wani ƙasa wani malami ke ba da labari, kafin jirgin ƙasan ya iso, an zo za a ɗan zauna, za ka zauna dama in ya zo zai buɗe ƙofa, mai shiga ya shiga, ya ɗauki lokaci sai a rufe sai a yi gaba. Suna nan sai ga wata tsohuwar malama ta zo ta lecturer, Tana zuwa, to ana irin sai da kayan soye-soye ɗin nan, sai ta sayi cincin guda biyar. To suna sanya shi a cikin abun nan, takarda ne buɗaɗɗe, za a buɗe sai a saka, sai a baka a leda da ɗumin shi sai ka ci. To shikenan, sai ga wata yarinya ita ma nitsatsiya kamammiya, sai ta zo ta zauna kusa da wannan dattijuwar. Dattijuwar kuma ta saya ne bari ta ɗan yi break kafin a tafi. Sai ta sa hannunta sai ta ɗauko cincin ɗin ta fara ci. Sai wannan yarinyar ita ma ta sa hannunta ta ɗauki cincin ɗin tana ci. Wannan mata ta kalli yarinyar nan ta ce, "Ka ji waƙaha." Ka san kalmar waƙaha a Larabci? Mara kunya. Ta ce, "Wallahi da ba don ni daraja ta jama'a na kallon ni tsohuwar profesa ba ce, da na ci mutuncin wannan yarinya." Ka ji zuciyarta ta murɗa. Sai ta ƙara ɗaukan guda ɗaya ta ci, yarinyar ita ma sai ta ɗauka. In ta kalli yarinyar, yarinyar sai ta yi haka, ki ci ba komai. Da ta tashi na ƙarshen, da yarinyar ta gama ci, sai ta ɗauki sauran, ba guda biyar ba, ta ɗauki ɗaya, wannan ta ɗauki ɗaya, ta ɗauki ɗaya, saura ɗaya sai ta tsaga, sai ta sa a cikin wannan takardar, sai ta miƙa matar. Ta fiske haka, ta juya. Ni da kayana har a raba a ce an bani. Ta gama wannan tsaf, sai ga jirgi ya iso, ga mota ya iso. Tana tashi, matan nan ta miƙe haka, yarinyar ma ta miƙe, sai ta ga matar za ta tafi, sai ta ce, "Mom, ya ummi." Sai ta taɓa ta, "Mama, ɗan dakata, ga cincin ɗinki da kika saya." Sai ta ɗauko ta kulle, sai ta miƙa mata. Sai ta tsaya ta yi sakare, ta ce, "Ɗazun nawa muka ci, amma ita ma ta sayo guda biyar, tsohuwa ta sayi guda biyar, ashe na yarinya ake ta cinyewa." Yanzu da ta yi action, ya kake fassara yanayin yadda al'amarin zai kasance? Jama'a, ka kalli mutane ka mu'amalance su gwargwadon abin da ya bayyana. Kar ka sake ka ce za ka bi naɗe-naɗen abin da ya kudurta a cikin zukatansu. Da ka babu wanda ya san gaibi. Allazi ya'lamu sirra shine Allah, wa akhfa, abin da ya ɓuya, kamar yadda ya zo cikin surar Taha, shine allazi ya'lamu sirra ay al-ghaib fi samawati wal ardi. Sai ya ce innahu kana ghafurar rahima. Sai Allah ya ce,
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Gobe idan Allah ya kai, abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya fi mana. Azabillahi tawfiq. Na'am.